A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima adama allimna wa ma wala ya muallima adama allimna wa ya mufahhima sulaimana fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga wasu abubuwa guda 10 wanda suke hana Allah ya amsa addu'ar mutum. Abubuwa guda 10 da suke jawowa addu'a ta ƙi karɓuwa. Saboda haka hikima cikin kawowa shine dan mutum ya sani, ya gyara domin addu'arsa ta dinga wucewa. Ita addu'a shine musulmi ya ɗaga hannunsa zuwa ga Allah yana mai kwaɗayi na samun rahamar Allah da tausasawarsa da kyautayinsa. Ya roƙi Ubangiji tabaraka wa ta'ala da wato sunayensa masu girma, yana mai ganawa da Ubangiji, yana ambatawa Allah dukkan abin da yake so, tare da lazumtarsa shi musulmi ya lazumci ladubban addu'a da samun yaƙini da imani da cewa Allah zai amsa maka. Allah ta'ala yana gaya mana Qur'ani: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka aya ta cikin suratul Baqara: idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce ina kusa, kusa nake, ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya roƙe ni. Saboda haka su nemi amsawa ta, su ba da gaskiya da ni dan a shirye su kan abin da wato zai zama alkhairi gare su. A shashi suna ganin Allah Tabaraka wa ta'ala bai amsa addu'ar su ba. Wani zai ta ganin cewa addu'arsa kamar ba a amsa ba. To wannan ba gaskiya ba ne. Allah baya juyar da addu'ar mai addu'a idan ya roƙe shi. Addu'ar zai iya zamowa an amsa ta a lokacin da kai addu'ar. Musulmi a nuna masa alamu na cewa eh, lalle wannan addu'ar tasa an amsa ta. Ko kuma ya zamo yayi addu'ar an amsa, amma kuma Allah zai jinkirta masa ganin alamun amsawar saboda wata hikima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya santa shi kaɗai. Wani lokacin amsawar za ta zamo ba da abin da muka roƙa ba, kuma sai ya zama alkhairi dai aka ba mu, amma ba abin da muka roƙa ba. Saboda haka, amma duk da haka mutum yakan haike wa wasu zunubai wanda za su hana a amsa addu'ar gaba ɗaya, a ƙi karɓar addu'ar. Saboda haka wajibi kada mu rafkana ga barin wa'innan abubuwa da suke hana amsa addu'a, mu santa, mu nisance ta har ya zama addu'ar mu tana samun karɓuwa. Ga wasu zunubai da suke sabbaba wato hana amsa addu'a. Na farko, su'un niyya, wato mummunan nufi, mummunan niyya kenan. Mummunan niyya shine ka niyyance sharri a ranka ko sharri ga waninka. Kamar ka dinga addu'a, Allah ya sa wane ya mutu, Allah ya sa wane ya mutu, ko Allah ya sa musiba kaza ta samu wane, Allah ya sa ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka mumini, kana masa wannan, to Allah baya amsa wannan addu'ar tabaraka wa ta'ala. Wannan yana daga cikin rahamar subhanahu wa ta'ala gare mu. Na biyu, wato shine mummunan manufa a ranka, khubuthus sarirati, mummunar manufa a rai shine kamar ka yi addu'a, a zahirin addu'arka kana yin addu'a da alkhairi ne, amma kuma ka ɓoye sharri a zuciyarka. Allah bai amsawa. Wato abin da ka roƙa alheri ne, amma abin nan so kake idan ya samu ka ci mutuncin wani, ka aibata wani, ka ƙasƙanta wani, to Allah ya san ka ɓoye mummunan manufa akan abin da ka roƙa. Kamar kana roƙon kuɗi ne Allah ya baka dan ka ci mutuncin wane, ka ɗaura wane, to Allah ya sani. Shi ma Allah baya amsa wannan addu'a. Na uku, Munafunci tare da wani. Eh, munafunci tare da wani. Idan kana munafuntar wani a cikin mu'amalarka akwai munafunta, kana munafuntarsa, kana bayyana masa saɓanin abin da kake bayyanawa, wato saɓanin abin da kake ɓoyewa. Ka ɓoye wani abu a ranka kuma kana bayyana masa saɓanin abin da ka ɓoye. To wannan yana hana amsa addu'a. Na huɗu, jinkirin sallah ababen farlantawa da gangan. Eh, sallah ababen farlantawa da gangan, jinkirtawar su har lokacin su ya dinga tafiya, wannan yana hana amsa addu'ar mutum yayi, ko sauraron shi ba za a yi ba. Allah ya kiyaye. Na biyar shine wato zantuttuka miyagu, ashare ashare, zage zage, batsa, haka dai, alkalamul qabih, yawwa, mummunan zance, yawwa, yana hana amsa addu'a. Eh, ana so mutum ya zamo yana wato yin maganganu masu kyau, eh, maganganu masu kyau, banda muyagun maganganu bakinka ya saba da su, wannan yana hana a amsa addu'ar mutum. Na shida, cin haram. Cin haram yana hana amsa addu'a. A hadisin الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له. Mai cin haram, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba amsa addu'arsa. Eh, saboda haka na bakwai, roƙon Allah abin da bai halatta ba. Eh, ka roƙi Allah wato addu'ar da a ciki akwai zalunci ga wani. Kai addu'a da wato saɓo, Allah ya baka dama ka yi wani saɓo ko ka aikata wani haramci. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu yustajabu lil abdi ma lam yada bi ithmin aw qadi'ati rahimin. Allah ba zai gushe ba yana amsa addu'ar bawa muddin bai yi addu'a da saɓo ba ko addu'ar yanke zumunci, malam yasta'jil, muddin bai yi garaje ba. Sai na takwas, gaflatul qalbi, lokacin addu'a zuciyarka ta rafkana, ya zama gaba ɗaya ba Allah kake tuna ba, bakinka dai ya san Hausar addu'ar, ya iya faɗarta, amma kuma zuciyarka ba ta tuno Allah sanda kake addu'ar. Wannan shi ma ba za ka samu amsa ba, yana hana amsa addu'a. Eh, saboda haka sai na tara shine adamul akhdhi bil asbab, rashin riƙo da sababai. Shine kana ta addu'a Allah ya warkar da kai daga rashin lafiya kuma ba za ka sha magani ba. A harkoki sun tsaya sun lalace, kuma jifanka aka yi ko baki ne ya hauka ko asiri aka maka, kuma ka ƙi ka nemi magungunan abubuwan da za su karya maka asirin, harkokin naka su dawo su gyaru, kana cewa ai tunda kai addu'a. A'a, akhdhu bil asbab, ba wanda ya hana akhdhu bil asbab. Ba za ka ce Allah ya ƙosar da kai ka ƙi cin abinci ba, Allah ya ƙosar da kai ruwa ka ƙi shan ruwa. To yadda kaga haka haka su ma dukkan wayannan matsaltsalu suna da sabubba, ba su suke biyan buƙata ba, Allah ne ke biya. Amma ƙarshe Allah a cikin hikimarsa ya sa maganin warakar ka yana jikin wani itace iri kaza, in an saro shi an zo an jiƙa an baka ka sha zaka warke, in an duka an baka kayi turare zaka warke. Allah ya sa a cikin iliminsa maganin ka yana nan. To wallahi sai an nemo, ko za a shekara nawa in ba a nemo wannan ba kana cikin wannan a matsalar. Saboda haka sai na 10 shine gaggawar amsawar, kai ta gaggawa kana cewa lalle lalle a take take kake so. Shine kai ta cewa na yi addu'ar, na yi addu'ar ba a amsa ba, na yi wannan kaɗan yana hana amsa addu'a. Wannan su ne abubuwa guda 10 wanda wato suke hana amsa addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa addu'o'in mu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'assalam.